الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا.
Gidan uku.
قال أولو كنا كارهين.
Qad iftaraina.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها.
Gaskiyar labari.
وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا. وسع ربنا كل شيء علما.
Kullu jimla na'in.
على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranan Litinin 9 ga watan 1 shekara 2023 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi Allah ya kawo mu wannan gari na Modibawa Rijiya ko? Kaita Local Government, Katsina State, a nan cikin Najeriya. To, alhamdulillahi, masu wa'azi da dama sun yi mana wa'azi. Akwai Malam Abdullahi Abdallah, shine farko da ya gabatar da wa'azi a nan, sai kuma Alhaji Suleiman mai tafsiri, sai kuma Malam Sabi'u Na'ibi ya gabatar da wa'azi. Yawwa, na'ibin ne ya taho suka haɗe da yawwa. To sannan wa'azi sun yi sun gama. Na ansa ne in yi addu'a, in kuma akwai masu tambaya mu ansa tambaya, in babu tambaya kuma mu yi addu'a, lokacin sanyi ne, kowa ya kama gaban shi. Akwai masu tambaya ko babu? An rubuto ko ba rubuto ba? To mai istighfari da salatin annabi.
Ai akwai tambaya.
Akwai ta? Ta bismillah. Ita tambayar daga nan ma muna ci. Na'am. Ta. To mai daga hannu. Oh, shi kuma recording yake yi. Kowa ya gane. Ta bismillah mai tambaya, muna jinka. To, tambaya ce wannan yayi, ya ce to idan mutum ya zo ya zama ga sallah, irin zaman da mutane ke ce mai zaman tahiya, menene ya kamata ya karanta a wurin? A nan wannan yana nuna maka tambaya yake yi, ba wai yana jayayya ba. Menene zai karanta? To complete abinda Allah ya ce a karanta a cikin sallah, akwai tasbihi, akwai tahmidi, akwai takbiri. Shi yasa aka ce fasabbih bihamdi rabbika hina taqum. Wani wuri kuma aka ce fasubhanallahi yan uku hina tumsuna.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Gaba.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Saboda haka tasbihi ake nema a wurinka a wannan wurin. Tasbihi kuma yana da yawa cikin Qur'ani. Idan kana iya karanta subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, duk yana cikin tasbihi. Akwai fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun, wadda Alaramma ya karanta yanzu, duk yana ciki. Akwai subhana rabbika Akwai subhana rabbis samawati wal ardi rabbil arshi amma yasifun, duk yana daga cikin tasbihi. Akwai kuma tahmidi, falillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin wa lahul kibriya'u fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim, duk yana daga cikin tasbihi. Akwai subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Saboda haka duk abin da ka karanta na tasbihi a cikin Alqur'ani yayi. Kai dai kakkamanta da an ce maka faqra'u ma tayassara, abin da ya sauƙaƙa. To ta yi abin da ya sauƙaƙa wurin wane ba shi ya sauƙaƙa wurin wane ba. Allah ji kan Malam Sirajo, wani abokina. Mun je gidan suna, ana aka ce man Sirajo a cika da addu'a, ya ce to mu karanta UC kafa uku, Allah ya sa mu cika da imani. A karanta UC kafa uku, to kaga a wurin ai kaga ta yi wanda ya raɗa sunan ma shi aka ce karanta UC shi ma tashi hankali ne gare shi. To mata ya sara, abin da ya sauƙaƙa wurin wane ba shi ya sauƙaƙa wurin wane ba. Yau shi mai sauƙi ne wurin shi. Saboda haka mata ya sara za ka karanta, tunda cikin ƙur'ani ne duk abin da ka karanta akwai ladai. Ina fata an gane. To.
Wani yana tambaya wai satin amarya.
Na?
Wanne nan da Gashi, miƙe kai.
Ina mai tambayi? Na'am.
Sai ka yi sati, amarya ce, in bazawara ce kwana 3.
To, a saurara a ji, tambaya ce mai mahimmanci, ku saurara. Ku saurara. Tambaya tana da kyau. Cewa ya malam an ce idan kai amarya kana da wata mata, ka ƙaro, to in budurwa ce wai akwai sati ku na tsukai. Saurara mana, haƙƙin ku ake sa hiddo maku kuma kuna mana surutu. Bayanin da ya ce an ce in mutum ya ƙaro aure, in jawara ce ya auro, to yana da kwana 3 da zai yi ko 4. In kuma budurwa ce yana da sati guda. Ya ce shin ya wannan magana take? Yadda magana take yarjejeniya ce da kuma abubuwa da aka duba a kan yarjejeniye. Shi aure dama abin da Allah ya gaya maka shine ka yi adalci a zamantakewa auren. Dama ƙarowai sai in za ka yi adalcin ne. Fa in khiftum alla ta'dilu.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
In kana tunanin ma ba za ka iya yin adalcin ba, to haƙura da ɗaya. To, me yasa aka zauna aka tattauna aka ga cewa akwai yarjejeniya? Dama ai shi yarjejeniya ba ma aya ba ce ko hadisi, ita aya ta zo ma da yarjejeniya ce, ya danganta yarjejeniyar gidan wane daban da yarjejeniyar gidan wane. Bari in gaya maka, ita yarjejeniya kafin a yi ta bata zama alkawari ba, amma ana yin ta ta zama alkawari. Yaushe danka muke ci? Ranar Laraba. Eh? Laraba ko? To mu ɗauki Laraba, sai muka yi da kai cewa in Allah ya kai mu Laraba ƙarhe 8 mu haɗu da kai bakin titi, zan rage maka hanya da mashin ɗina mu tai Dankama. Kafin mu yi wannan yarjejeniye, in na tashi na tahiya ta washe gari na yi laihi? Amma da muka ƙulla yarjejeniye na ce gobe zan rage ma hanya mu haɗu, idan ban je na cika wannan alƙawarin ba na yi laihi nan. To ita yarjejeniya kafin a ƙulla ta bata zama alƙawari ba, ana ƙulla ta kuma ta riga ta zama alƙawari. To zamantakewa aure shi ma za ku iya tsarawa bayan ka yi aure. To, na ƙaro aure kwana ɗaya ɗaya zan riƙa yi. Na ƙaro aure tsarin gidana kwana biyu biyu zan riƙa yi. Na ƙaro aure saboda haka ni zan riƙa dawowa ɗakin da na dawo bayan magariba. A'a, zan riƙa dawowa bayan la'asar, duk wannan alƙawari ne. Sannan kuma sai ka ƙaro mace, matan nan wace ce ke mana surutu haka? Mu lura abin da yasa aka ce bazawara a yi kwana 4, budurwa a yi kwana 5. Na farko ita dama a yi kwana 7, ita dama bazawara ta taɓa yin aure wani wuri, saboda haka tana da hankali.
Ƙarshe ma da aka zo yin auren, shawarar ta aka nema, don an san ta zauna gidan wani, saboda haka ba ta da buƙatar dogon jawabi. Ina fata an gane. Sannan kuma mu'amala auren da aka yi auren dan ita, wannan ba na ce muku 1 2 3 ba, kowa ya gane. Ƙashin auren, ƙashin abin da ya sa aka yi auren, kowa ya san dalili ko? Ina fata an gane. To kwalta ce lelo, babu matsala. Karatu ne dogo. Ita kuma budurwa da aka auro, akwai abubuwa da yawa da bata taɓa zamantakewa aure ba, tana da buƙatar nasihaka, tana da buƙatar nuni, tana da buƙatar kwatance, tana da buƙatar ta koya mata wanka, sannan tana da buƙatar buƙatar buƙata. Abu ne da ke da buƙatar kuma lokaci. Ina fata an gane. Shi yasa aka baka wannan satin, saboda na farko akwai bambanci tsakanin huri da maimai, akwai bambanci tsakanin inda sai an yi sassabe, sabuwar gona dole tana buƙatar sassabe, sarar tushiya, abubuwa dai da dama da ke akwai gabanka. Gaba wata tambaya kuma.
Mai tambaya wanda ya rubuto ya ce, malam, yana ma fatan alkhairi kuma ina muku sannu da zuwa wannan lungu namu, da fatan yadda kuka zo lafiya Allah mai da ku lafiya.
Shi ma ya fahimci lungu ne kenan.
Ya ce, to Allah shiga fata malam, na kalli wani bidiyo naka mai taken hankali shine gani. To a ciki ya ce, malam, na ga hadisin da aka rubuta, an nuna malam ya nuna wannan hadisin ba ingantacce ba ne. Ya ce to duka hadisai sun zama ba gaskiya ba ne kenan.
To wani hadisi ne ya gani, ya yi bayanin hadisin ko bai yi bayanin ba?
Ya yi bayanonin hadisai dai.
To tun da hadisai ne ya gani, akwai buƙatar in yana da dalilai kan cewa to wannan hadisin da ya gani yana da wani dalilin da zai iya tabbatar da shi, ai ba an yanke hanzari ba ne da aka kawo hadisai. Shirin hankali shine gani hadisi ne guda 100 muka kawo, kuma muka yi sati 100 muna yin shi, kuma Allah ya ba mu lahiya ba mu yi fashi ba. Daga radda aka fara ba satin da aka tsallake, duk sati sai mun saki hadisi ɗaya. Shi kuma hadisin mukan kawo ga hadisin nan ya ƙaryata aya kaza, haka muka yi shirin har muka ƙare. Ko muka ce cikin malaman duniya waɗanda suke lumfashi ba mu ɗauke wa kowa hula ba. Duk wanda ya isa ya ce wannan hadisin ai ga ayar da ya gaskata, mu mun kawo ga ayar da ya ƙaryata. Kullun zaman jira muke. Saboda haka in Allah ya sa an samu a nan, to alhamdulillahi. Sai ya zo ya bayani. Ya ƙara wani bayanin?
Ya yi magana ya ce, to Allah shiga fata malam, ya yake ganin ilimin sira, shi kuma ina aka samu asalinsa?
To shi ilimin sira asalin ƙarya kenan. Sira shine tarihi in baka gane ba. Ilimin sira shine ilimi na tarihi. To ilimin tarihi shi ya jefa mu cikin rikici da ake ciki yanzu na ɓangaren Shi'a da Ahlus Sunna. Bari ka ji abin da ke faruwa. A cikin ilimin sira sai aka ce lokacin da manzon Allah wai ya rasu, to an yi rikici tsakanin sahabbai da iyalin gidan annabi. Sai su ɓangaren Shi'a wai suke goyon bayan iyalin gidan manzon Allah. Su kuma ɓangaren sunna su kuma suke goyon bayan sahabbai. Sai aka ce a nan su shi ne za ka ji suna ma Fatima waƙa, shi ne kuma za ka ji suna suka Aisha, matan manzon Allah, cewa ita ma ta yi tawaye. Shi ne za ka ji sun ware wani sahabi kuma sun ware wasu daga cikin sahabbai sun la'ance su, sun ware ɗaya Sayyidina Aliyu sun ce shi kuma shine na kirki. To wannan tarihin da yake faruwa sai ake cewa ai an yi faɗa ya kajunan sahabbai har an kashe Sayyidina Usmanu yana karatun Qur'ani, wai an yanka shi, jinin shi ma sai da ya kwarara kan Qur'ani. Kuma duka wannan tarihin an zanna ne an shirya shi bayan rasuwar manzon Allah. To kuma shi ilimin sira in ka ce ƙarya ne ko hadisi baka ƙaryata ba, saboda ai sai da annabi ya rasu ma wannan dai tarihin wannan gurɓataccen ya faru.
To kaga in ka karyata shi, sannan manzon Allah ma ya rasu. Saboda haka ilimin sira akwai wanda bai da alaka da addini, na labarin duniya ne. Wannan shi kuma sira ya hatamilu sidiqa wal kaziba, yana ɗaukar ƙarya, yana ɗaukar gaskiya. To shawarar da zan baka a ilimin sira, ka ɗauke shi a matsayin tarihi na duniya, kar ka ɗaukai a matsayin addini dole. In ka ɗauke shi a matsayin addini, za ka yi ta jin haushin wasu sahabbai, saboda za a baka labarin sahabbai a ce da sahabi wane da sahabi wane an yi haɗa, wane ya dunguri wane, wane ya ma wane kaza. To a zuciyar ɗan adam, in dai aka baka labarin da wane da wane sun yi rikici, ko baka taba ganin su ba, sai ka ji ka yi son wane, kuma sai ka riƙa cewa kai, wane me yasa yayi kaza? Ai bai kamata ya mai kaza ba, ya ci zarafin shi. To da haka idan ka ɗauke shi kuma a matsayin labari ne kawai na duniya, to ka zanna lafiya. Saboda haka ilimin sira a yi hattara da shi, domin yana daga cikin abin da ya kawo waɗannan ƙungiyoyin. Ta yaya?
To, duka tambayoyin nashi suna da alaƙa da haka, ya ce kuma ya rayuwar sahabbai ta gudana a zamaninsu?
Rayuwar sahabbai, sun riƙe manzon Allah da daraja, sun riƙe Qur'ani da daraja, sun gama rayuwarsu suna rahama. Yanzu kai ke kan layi, aiki ke gabanka. Wasabiquna lawwaluna.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
وأعد لهم Gaskiyar labarin.
ذلك الفوز العظيم.
Mana alfawzul azimu yajjin gidan 13. Amma fa akwai magana. Alfawzul azim da muka ce sha gara mu bayani kawai ne ta damu wata ran ya ce a'a, ya ce 13 ne, ya kasu ne, saurara ka ji. Na farko, yawwa, nan alarama da ya ce zalikal fawzul azim, ai kaji bai sa wau ba, bai sa huwa ba, kawai caye zalikal fawzul azim. To su wannan guda biyar ne. Ya ce zalikal fawzul azim biyar ne. To akwai kuma wanda ya ce zalika huwal fawzul azim, shi kuma wannan huɗu ne, a haɗa man su. Akwai wa zalikal fawzul azim wa man ya'sillaha kenan, shi kuma ƙwara ɗaya ne talin talin. Akwai wa zalika huwal fawzul azim, su kuma wannan guda biyu ne. Akwai nawa kenan? Akwai inna haza lahuwal fawzul azim kurin limisli haza. 13 sun kare. Shine ne ya ce maka zalikal fawzul azim. Saboda haka su sahabbai Allah ya yi wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansari wallazina tabauhum bi ihsanin. Kaji sai Allah ce to su sahabbai radiyallahu anhum wa radu anhu, sun yadda da Allah, Allah ya yadda da su. Kaji tarihin su. Wa ya ce me tarihin sahabbai, ya rayuwar ta gudana? Kaji rayuwar su, radiyallahu anhum wa radu anhu, sun yadda da Allah, Allah ya yadda da su. Kuma a batta kila ka ce ko wani sahabi ya taɓa wani kuskure ko ya yi laifi ko kila ya yi wani abu ba daidai ba, sai Allah ya gaya maka laqad taballahu.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم.
Innahu bihim
إنه بهم رؤوف رحيم.
Kaji sai Allah ce ko da a ce a rayuwa ta ɗan adam sun taɓa wani kuskure, Allah ya yahe masu. Saboda haka sun haye kogin wandunansu sun bushe, yanzu kai ke layi ko shiga ba kai ba. Ina fata an gane. Ta yaya, akwai wani mai tambaye kuma?
Akwai mai tambaya yake magana, ya ce malam, tambaya ta ita ce menene hukuncin mai batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Duk wanda ke yin ɓatanci ga manzon Allah, wannan ba musulmin kirki ba ne. Wanda aka yi maƙazahi kuma bai yi ɓatanci ba ya ce an yi, wanda ya yi ƙazahin shi kuma ɗan wuta ne. Shi kenan. Kai saurara ka ji. Musulmi mutumin kirki bai yin ɓatanci ga manzon Allah. Abin da ke faruwa shine, na yadda sai dai ko yayi a rashin sani bai san yayi ba, an ɗora shi kan wata hanya ta ƙarya ya ɗauka gaske ne. Ce man ɗaya.
In ko har yana jin haushin annabi ne, to kamata ya fasa musulunci, saboda ai annabi ya zo da musulunci. Inda da gaske ne bai son musulunci, to ba zai, in dai bai son annabi, to ba zai musulunci ba. Bai yiwa yana musulunci ya batanci, sai dai ya yi shi a jahilci ko an ɗora shi kan wata hanya ta banza bai sani ba. Ina fata an gane. Saboda ai in har bai son annabi, ta ina ya samu musulunci?
Shine tambaye.
Saboda ai Qur'ani ba ana zanne aka ji ya faɗo ba, akwai wanda ya kawo shi. Wa ya kawo shi? Annabi Muhammad. To in ko har akwai jiƙaƙƙa tsakaninka da manzo Allah baka san shi, to me ya haɗa ka da Qur'ani? Ina fata an gane. To da dama akwai waɗanda ba ɓatancin suke yi ba, amma za a yi masu yarhe, shikenan sai ta kuma fama da wannan yarhen ba inda suka iya. Ta yaya?
Ya ce malam, a cikin bidiyoyin malam na ga inda malam ya magana ya ce ba hukuncin kisa kwata-kwata. Ya ce to Allah shi gafata malam, me hukuncin namijin da ya aure ya yi zina ko mata da ta yi aure ta yi zina?
E, to wannan bidiyon da ka faɗi ni dai ban taɓa sanin na yi shi ba, in ce ba hukuncin kisa kwata-kwata. A'a, ni dai na san na ce ba hukuncin kisa sai ga wanda ya kashe wani. Wannan kuma ina faɗi kuma yau ma na maimaita. Hukunci a kashe wani bai yi kisa ba babu shi. Daga wanda ya kisan kai sai wanda ya mai da kisan kan sana'a. Inna ma jaza'ul lazina kenan yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan, kaman dan fashi da makami wanda dama sana'a shi kisan ne. Saboda haka duk wanda ya kashe wani a musulunci a kashe shi, amma baka kashe kowa ba baka samun hukuncin kisa. Wannan kuma bayanin da ka kawo na ce to idan mutum ya taɓa aure sai ya zina, to a nan malaman littafi sun ce hukuncin shi hukuncin kisa ne. To wannan ba gaskiya ba ne. Wanda ya zina da mai aure da mara aure bulala 100 ne. Domin Allah ya kira abun alfasha, da namiji ya nemi namiji ɗan uwan shi, da mace ta nemi mace ‘yar uwarta, da namiji ya nemi mace, da macen ta nemi namiji, duka Ƙur'ani ya raɗa masu suna alfasha. Wala taqrabu zina innahu
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Kaji, wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, saboda ita zina innahu kana fahishatan. Kenan zina mece ce? Alfasha. To sai kuma mace ta nemi mace, wallati yatina
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم.
Kaji, wallati yatina alfahishata. Kenan in mace ta nemi mace ma ya sunan abun? To sai mutanen Annabi Ludu kuma laihinsu wani ke namiji ke neman namiji, sai aka ce wa Lutan iz qala liqaumihi.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة.
Kaji, namiji ya nemi namiji, shi ma Allah ya kira shi innakum lata'tunal fahisha. Ashe sunan abun alfasha. To duk abun wannan wanda ya yi shi bulala 100 Allah ya ce a yi mashi. Amma ba zancen a ce idan ya taɓa aure hukuncin shi daban, in bai taɓa aure ba hukuncin shi daban. Wannan mun warware shi ma da wata aya. Aya ta yi bayanin cewa idan baiwa ta yi zina, to bulala 50 za a yi mata, in ji ƙur'ani. Fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab. To sai aka samu baiwa mai aure ta zo ta yi zina, ai kaga ba rabin kisa. Ko za a samu rabin kisa? In aka ce ya suma ya dawo, in ya wucewa. Ina fata an gane. Saboda haka a ƙa'ida shine ba a kashe mutum sai in ya kashe wani. Ta yaya? Mu ansa tambaya huɗu. Tambaya huɗu yanzu za biyu ma ko? To shikenan. Ta yanzu sauran tambayar mu biyu saboda hanya da ke gabanmu. Bari mu duba mu gani yankin da ba su tambaya sosai ba. Bismillah, ka je ka da tijo, ina jinka.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Abin da nake tambaya akan shi, shi ma haɗa da wajen aure ne.
Na'am.
Tunda
Haka.
To akwai wani yarjejeniya da ke ga mazaje masu ma'aurata da yawa, misali ko daga biyu ko zuwa uku.
Na'am.
Kamar an yi yarjejeniya kwana biyu biyu ga mata.
Na'am.
To kana iya kwana ɗaya wani ɗakin ka tai unguwa. To in ka dawo wannan kwana ɗayan ya cika sai ka ida shi koko gaba za ka yi?
Yawwa, hanyoyi ne guda biyu, Allah ya saka ma da alkhairi. Hanyoyi ne guda biyu, kowa da yadda ya tsare shi, kuma ciki babu wanda yake haramun, amma akwai wanda ya kwanciya hankali cikin biyun. Amma dukkansu kuma ba laihi ba ne. Akwai wanda tsarin da ya yi shi ne yana amfani da girki kawai. Mata suke yin girki, sai a ce to girki kwana biyu suke yi, saboda haka radda ya dawo duk wadda take girki to wajen ta yake. Akwai wanda shi da wannan girkin kawai, saboda haka wannan za ta yi abinci sau biyu, wannan za ta yi abinci sau biyu, saboda haka in ya dawo duk wanda ke kan girki shikenan. Ina fata an gane. Akwai wadda duk sadda zai dawo daga unguwa, akwai wadda ke da tsautsai, duk sadda zai dawo sai ya zama ba ita ke girki ba. To in baka iya abubuwa na rage ma abin zafi ba, sai ya zaton kamar shiri ne. Ina fata an gane. To akwai wanda shi kuma tsarin shi shine duk radda ya te unguwa, in yayi kwana ɗaya nan, dama kwana biyu yake, sai ya kwana ɗaya nan sai ya tafi unguwa. To duk radda zai dawo, zai dawo wannan cikon kwana ɗayan ne ya zo ya biya shi, sannan ya wuce wani wuri. Akwai wanda kuma in yi wannan kwana ɗaya ya tafi, to tafiyan nan da ya je kwanan banzan nan da ya can, to yana nihin nan yana cikin lissafi.
An mai gurbin.
Eh, sai a ce ai an yada mata kwana. Ina fata an gane. Akwai kuma wanda ya zanna lahiya, wanda kwana ɗaya ɗaya yake. Da ya ɗaya ya tafi. Sannan kuma zan ba ku bara. Ku horar da matanku, ku nuna masu cewa duk wadda take al'ada to ta je ta zanna ta yi haƙuri, ta bar ma wadda ba ta yin al'ada. Idan tana ganin an more mata, ita ma za ta rama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Al-fatiha. Allah kai kowa gidan shi lafiya.